Farko dai sunana Kamal Ilyasu Usman, wanda aka fi sani da Kamal Aboki. An haife ni a unguwar Kawo. Na yi primary school na da ke Hotoro, secondary school. To kuma da aka jingine sai aka tafi wajen kasa inda lamarin rayuwa yake fakana, sai aka fasa nema.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hirar marigayi Kamal Aboki ta ƙarshe da Arewa 24 suka yi da shi kwana 4 da kafin mutuwarsa, kafin ya tafiyar da Allah zai karɓi rayuwarsa, ana sauran kwana 4 zai mutu. Ya bayyana wasu abubuwa wanda ya kamata duk wani masoyinsa ya tsaya ya saurara. Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Inna lillahi. Saurari hirar marigayi Kamal Aboki ta ƙarshe wacce Arewa 24 ta yi da shi kwana 4 kafin mutuwarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kamar yadda yanzu haka ya bayyana wasu abubuwa wanda ya kamata duk wani masoyinsa ya tsaya ya saurara. Kamar yadda ka sani, mutuwar Kamal Aboki ta yi matuƙar girgiza masana'antar Kannywood da kuma mutanen duniya gaba ɗaya. Kamar yadda za mu iya cewa mutuwar Kamal Aboki za mu iya cewa ta kasance ta kafa tarihi a mutuwar jaruman Kannywood, domin kuwa babu wanda mutuwar bata taɓa ba. Haka zalika duk wanda ya ji labarin mutuwar Kamal Aboki ɗin sai ya girgiza, sakamakon yadda mutane da yawa suka gai cewa mutumin kirki ne kuma suna yabansa akan cewa halinsa na gari ne. Haka zalika ko bidiyo yake na kwamedi, in lokacin sallah ya yi sai ya ce a tsaya a yi sallah kafin a ci gaba. Haka zalika mutane da yawa abokanan sana'arsa sun fito sun yabe shi akan halayyarsa mai kyau ce. Kamar yadda a yanzu haka wannan hirar da aka yi da shi ta yi matuƙar tunawa da Kamal Aboki, domin a yanzu haka bayan mutuwar tasa Arewa 24 ta bayyana hirar, domin kuwa tun kafin mutuwarsa aka yi hirar da shi ana sauran kwana 4 zai mutu. Kamar yadda yanzu haka ga hirar ka saurara ka ji. Muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana. Mun gode.
Ilyasu Usman, wanda aka fi sani da Kamal Aboki. An haife ni a unguwar Kawo. Na yi primary school na da ke Hotoro, secondary school. To kuma da aka jingine sai aka tafi wajen kasa inda lamarin rayuwa yake fakana, sai aka fasa nema. Kai, abubuwa da yawa.
Da yawa.
Gaskiya ne.
Ba za ka yi.
So ka san abubuwa na mu'amala na mutane? So in wani zai gyara wani ba zai gyara ba. Kai dai kawai a daidai abin da kake ganin ba ka dai takura wani ba. To yanzu dai ina nan ina shirye-shiryen haka ma wannan sabuwar shekara insha Allah akwai ayyukan da zan fitar su za su sha bamban da na baya.
To mai sauraro, wannan ita ce hirar da gidan Arewa 24 ta yi da marigayi Kamal Aboki kafin mutuwarsa. Kamar yadda yanzu haka wannan hirar da aka bayyana ta ta yi matuƙar tunawa da marigayi Kamal Aboki ɗin. Haka zalika za mu iya cewa mutuwarsa ta kasance ta girgiza masana'antar Kannywood gaba ɗaya. Kamar yadda yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa suna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Kamar yadda duk wanda ya fito yana faɗa alkhairan da Kamal Aboki ya mai, haka zalika yana kyautata zato akan cewa Allah zai yafe mai akan abubuwan da ya. Haka zalika mutane da yawa suna kyautata zaton cewa Allah zai mai rahama. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa su ma sun yi fatan alkhairi da kuma irin gudunmawar da suka bayar wajen ta'aziyar Kamal Aboki ɗin da kuma irin addu'o'in mutane da suke taya shi bayan mutuwar tasa. Kamar yadda yanzu haka mu ma muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Amin summa amin. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu.
Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.